Muƙaddashin Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasa Usman Baba Alƙali ya yi gargaɗin cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram na shirin ƙaddamar da hari a babban birnin tarayya da Jos da babban birnin jihar Filato. Sai dai Baba Alƙali ya umarci kwamishinonin 'yan sanda na biranen biyu da su kasance cikin shirin kota kwana, inda ya ce rahotannin sirri sun bayyana cewa mayaƙan sun kimtsa kai harin. A cewar sa, harin da ake shirin kaddamarwa zai gudana bisa jagorancin wani kwamandan Boko Haram mai suna Muhammad Sani da ke zaune a dajin Sambisa tare da mataimakinsa Suleiman da kuma Lawan Musa Zango a Gashuwan jihar Yobe. Waɗannan bayanan na ƙunshe cikin wata takarda ta ranar 19 ga watan Mayun bana, ɗauke da sa hannun Edo Ohunwa mai mukamin muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda, wacce aka aika wa kwamishinonin 'yan sandan biyu. Babban hafsin sojin ruwa Admiral Awal Gambo ya ce muddin ana batun kalubalen tsaron ƙasar nan a yanzu, hukumomin tsaro sun fi gudanar da aiki akan yin surutu. Ya ce kalubalen ba waɗanda za a kasa magancewa ba ne. Kamar yadda ya zo a wata sanarwa a jiya, Awal Gambo ya sanar da haka lokacin da babban akawu na tarayya Ahmad Idris ya kawo ziyara zuwa helikwatar tsaro da ke Abuja. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa wacce daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na babban akawun tarayyar ya fitar, da yake amincewa da tarin nauye-nauyen da suka rataya a wuyan hukumar da sauran hukumomin soji. Babban akawun ya tabbatarwa da shugaban sojin ruwan ci gaban tallafin baitulmalin tarayya ga dakarun soji. Ya kara da cewa baitulmalin zai tabbatar da sakin kuɗaɗe ga dakarun soja a kan lokaci domin ba su damar tsare ƙasar nan da iyakokinta.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.